Yan uwa musulmi, daga zuwan Dauda Lawal zaɓen Allah a jihar Zamfara a wannan karo, sai ce shi gaskiya ba zai yi sulhu da barayi ba. Kuma wallahi bai yi kuskure ba, ya yi daidai. Kamar yadda wanda ya nemi a yi sulhu, watakila ya ga abin ya fi ƙarfinsa ya ce a yi sulhu, shi ma bai ayyukan masu tsaron gari. Yan uwa musulmi, al'amurra sun kai sun kawo, al'amurra kuma sun ɓaci, sun tsananta game da lamarin tsaro. An daɗe ana cikin taɓarɓarewar tsaro a matakin Najeriya, a kuma matakin duniya, sannan a matakin jihohi, sannan kuma a matakin jihar mu, jihar Zamfara. Kar ka taɓa ɗaukar cewa wai matsalar tsaro ko taɓarɓarewar tsaro matsala ce wadda take ɓanci jihar Zamfara ko kusa. In kai haka, ka nuna jahilcinka, ka nuna baka san duniya ba, ka nuna kai ba wayayye ba ne, ko kuma kai ba adili ba ne, ko kuma kai jahili ne, baka san ma inda kan kake maka ciwo ba. Matsalar taɓarɓarewar tsaro matsala ce ta daɗe a cikin duniya, kuma ba abin da ke haifar da ita yake kawo ta sai saɓawa Allah Maɗaukakin Sarki. Babban kuma saɓan Allah da yake haifar da taɓarɓarewar tsaro shine shirka da Allah, da dukkan dangogan shirka da Allah. Kar ka ƙara, kar ka rage. Shirka da Allah shine abu na farko da ke taɓarɓarar da tsaro a ko'ina a duniya. Kangare ma Allah, saba ma Allah, da dukkan nau'ukan saɓan Allah. Da an koma ma Allah sai a zauna lafiya. Alladhina amanu walam yalbisu imanahum bi dhulm ulaika lahumul amn wa hum muhtadun. Allah ya ce wanda suka yi imani ba su cakuɗa imanin su da shirka da Allah ba, suke da cikakken tsaro da aminci a nan duniya kuma a lahira. Suna a nan duniya da lahira, kuma su ne shiryayyu. Kaji, wanda ba sa shirka da Allah, wanda suka kaɗaita Allah da tauhidi, suka bautawa Allah shi kaɗai, suke da cikakken tsaro. Da haka duk lokacin da shirka da Allah da saɓan Allah da ayyukan ashiya suka yawaita, suka bazu a cikin al'umma, to za ka taɓarɓarewa tsaro ya faru. Da ko tarihi tun daga halitta Annabi Adam, ka dubi yadda cikin 'ya'yan Annabi Adam guda biyu, ɗaya ya kashe ɗaya. Daga na ka fara samun taɓarɓarewar tsaro. Tafiya ta yi tafiya, sai aka fara shirka da Allah, sai al'amura suka jagule, suka dagwalgwale, suka yamuce, tsoro, rashin zaman lafiya ya game al'umma. Tama da an gyara, sai aminci da tsaro da zaman lafiya da walwala da arziki su mamaye al'umma. Yan uwa musulmi, daga zuwan Dauda Lawal zaɓen Allah a jihar Zamfara a wannan karo, sai ce shi gaskiya ba zai yi sulhu da barayi ba. Kuma wallahi bai yi kuskure ba, ya yi daidai. Kamar yadda wanda ya nemi a yi sulhu, watakila ya ga abin ya fi ƙarfinsa ya ce a yi sulhu, shi ma bai yi laifi ba. Don ba wacce na cewa faɗa ya fi ƙarfinka kame da shi wasa. Tama shi Dauda sai ya ga da taimakon Allah, kamar yadda ya saba faɗa, insha Allah, in Allah ya yarda, da izinin Allah, sai ga shi ba zai yi sulhu ba, lallai a yi amfani da ƙarfi domin a kau da azzalumai, a kau da ɓarayin daji. Ya yi alkawali a cikin kamfen ɗin shi, kuma hawa mulkin shi ke da wahala, sai kira zaman 'yan majalisar zartawa na jiha a ranar 5 ga watan 9, 2023. Aka yi taro Government House da kwamishinonin shi, aka tattauna wannan matsala.
Aka kai ga an aminta, an yadda lallai a ɗaura ɗamarar yaƙar ɓarayin daji, a kuma shelanta ma duniya za a yi haka kuma za a yi sulhu ba. Aka zaɓi sunan da za a sanya wa waɗanda za a ɗauka, za a ƙara ɗorawa wannan alhakin na tsaro. Aka kai matsayin za a zaɓi mutum 4,000 ko da 500 daga dukkanin masarautun jihar Zamfara guda 17. A kuma ɗora masarakuna alhakin zaɓo amintattu, masu amana, masu gaskiya, masu riƙon gaskiya, waɗanda da gaske suke yi, za su ba da lokacinsu da jininsu da rayuwarsu da lokacinsu domin ba da kariya ga al'ummarsu da jiharsu. A kuma samar da kwamiti wanda ya haɗa dukkanin masu haƙƙi na lamarin tsaro. Aka samu taimakin gwamna ya jagoranci wannan kwamiti. Duk wani mutumin kirki, duk wani shugaba, duk wani mai fada aji a jihar Zamfara aka tattara su aka sa cikin wannan kwamiti. Aka zaɓo waɗannan mutane su 4,500 daga dukkanin masarautun jihar Zamfara 15, ko daga dukkanin ƙananan hukumin jihar Zamfara guda 14. Aka sa masu sunan Matsara Gari. Sai na yi mamaki ne, na yi tunanin wato in dai kana nufin Allah, shi kuma Allah ba zai taɓar da kai ba. Irin wannan suna shi ke ga manyan dakarun sojojin Saudi Arabia wanda suke kula da shugaban ƙasa, suke kula da ƙasa, suke kula da kota kwana. Sunansu Alharasul Watani, matsaran ƙasa. Sai ga jihar Zamfara zamanin Dauda Lawal, Allah ya datar da 'yan majalisarsa, aka zaɓi wannan suna. Na ce Allah, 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 Allah sarki. Ga ƙasar Saudi Arabia, ƙasar musulunci wanta riga mu komi, suna da dakarun soja da ake kira matsara ƙasa. Sai ga majalisar gwamna Dauda Lawal sun haɗu akan a sanyawa waɗanda za a ɗora alhakin kula da jihar Zamfara da kau da ɓarayin jihar Zamfara, ɓarayin daji, 'yan ta'adda, a sa masa sunan Matsara Gari. Can matsara ƙasa, nan ko matsara gari. Allah ya ba su nasara, Allah ya datar da su. Aka kuma aka zaɓi a ba su training, a ba su horarwa ta soja domin su yi wannan muhimmin aiki. Kuma tuni an yi wannan aiki an ƙare. Nan gaba ma za a samu tun 2,600 wanda za su zama tawagar farko da za su fara wannan muhimmin aiki. Allah ya datar da su, ya masu muwafaka. Yan uwa musulmi, aikin barayin dajin jihar Zamfara, wallahi aiki ne mai muni wanda musulunci ya munana shi, ya yi tir da shi, ya kuma faɗe shi, ya kuma ɗora hukunci mai tsanani akan masu yin shi. In ka dubi Ƙur'ani da Sunna, za ka ga abubuwan ban mamaki na ayyukan ta'addanci da musulunci ya yi tir da su, ya kuma zaɓi hukunci mai tsanani a kansu. Aikin farko shine kisan kai, a kashe mutumin da bai ji bai gani ba, bai da kuma kowane irin laifi. To kalli Ƙur'ani, ka dubi ayoyin Alƙur'ani da suka yi magana akan munin irin wannan aiki. A samu wasu ko wani ɗan ta'adda ko 'yan ta'adda ko ɓarayin daji, kai duk sunan za ka samu su, wanda aikinsu shine zubar da jini, ayyukan ta'addanci, kisa ga wanda bai ji bai gani ba.
To addinin Musulunci ya ƙirga wannan yana cikin munanan ayyuka. Dubi ayoyin Qur'ani. Aya ta farko Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladina in Allah aya ta farko Allah ya ce min ajli zalika katabna ala bani Isra'il annahu man qatala nafsan bighairi nafsin faka'annama qatala an-nasa jami'a ha aw fasadin fil ard, annahu man qatala nafsan bighairi nafsin aw fasadin fil ard faka'annama qatala an-nasa jami'a. Lokacin dan dan Annabi Adam ya kashe dan uwansa, sai Allah ya kawo doka, ya ce daga yau ya zama doka, ya zama wajibi, ya zama dole, duk wanda ya kashe wani ba tare da ya kashe wani ba, ba tare da kuma wata barna a ƙasa ba wanda yake yi, to hukunci wanda ya kashe shi kamar ya kashe mutane ne duka. Ka ji irin wannan laifi, kashe mutum ɗaya ya zama kamar ka kashe mutane ne duka. Duk da kalmar mutane, malaman tafsiri sun fassara ta da ma'anoni da yawa, wa'annan mutane Allah ke nufi. To amma a nan bari mu bar abin a dunkule don mu sanya tsoro da firgita a zukatan waɗanda suke kashe mutane ba kan haƙƙi ba. Kun ji abin da Allah ya ce. Kaga wannan ya nuna laifin ba ƙarami ba ne, laifin babba ne. Kaji kuma yadda Allah ke cewa man qatala mu'mina muta'ammidan fa jazaohu jahannam. Allah ya kirkirga abubuwa masu tarin yawa akan wanda ya kashe mutum guda musulmi. Jihar Zamfara duk musulmi ne. Barayin daji, sai ku yi hattara, akwai jahannama, akwai dawamuwa cikin jahannama, akwai la'anar Allah da tsinewar shi ga duk wanda ya kashe mutum ɗaya mumini. Ga hushi kuma na Allah, ga jahannama har abada sakamakon wanda ya kashe musulmi mumini guda ba tare da haƙƙi ba. Manzo Allah ya ce gara duniyan ta yamuce, ta watse, ta tarwatse akan a kashe mumini mutum guda. Umar ya ce ya kalli Ka'aba, ce kai, wannan ɗaki na da alfarma, wannan ɗaki na da girma, amma wallahi mumini ya fi ka alfarma, ya fi ka girma wajen Allah. Na haka barayin daji, barayi, hattaraku, kuna aiki mai muni. Haka ku ci gaba kanta Qur'ani ku ga yadda Allah ya munana kashe mutum musulmi ba tare da haƙƙi ba. Abu na biyu sai kuma fasadun fil ard, ifsad fil ard, amfani da makami a tara hanya, amfani da makami a hana noma, amfani da makami a hana safara, tafiye-tafiye, amfani da makami a shiga gidan mutum a ɗauke shi a tafi da shi, amfani da makami a hana cin kasuwa, amfani da makami a mamaye wasu garuruwa ƙanana, wani lokaci ma har da manya. To wani shi aka ce barna, fasadun fil ard, irin wanda barayin dajin nan suke yi. To barayin daji, ku ji abin da Allah ke faɗa akan wannan aiki mummuna, yadda kuma Allah ya nuna muninsa, ya nuna illarsa. Allah ya ce innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada an yuqattalu aw yusallabu aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafin aw yunfaw min al-ard dhalika lahum khizyun fi dunya wa lahum fil akhirati adhabun azim. Irin wayannan munanan ayyukanku na hana tafiye-tafiye, na hana zurga, na hana kasuwanci, na hana cin kasuwa, na hana yin noma, na hana fita a je a nemi arzikin Allah. Allah ya ce masu irin wannan aiki sakamakonsu, kama je da Allah ya faɗi abun, sai ya ce masu yaƙin Allah da manzan Allah, alhali bayan Allah suke yaƙa, amma sai Allah ya kira abun yaƙar Allah da manzan Allah. Irin wa'annan ayyuka na ta'addanci, na hana tafiye-tafiye, na tara hanya, na shigowa gari a ƙona gari, a kama na kama, a ɗauke na ɗaukewa.
Allah sai ya kira wannan yaƙin Allah da manzon Allah, masu yaƙin Allah da manzon Allah. Ka aje wannan gefe. Sai ya ce wa yas'auna fil ardi fasada, kuma suna barna a cikin ƙasa, ƙone riheni, ƙone gari, ɗauke mutane, hana masu zurga-zurga, ɗora masu kuɗin fansa, a ɗauke mutum a kuma ɗora kuɗin fansa. Wa'annan suna cikin barna a cikin ƙasa. To wa'anda suke irin wa'annan ayyuka na barna a cikin ƙasa, Allah ce mataki na farko da an kakkama su a kakkashe su. Mataki na biyu, a tsire su, a yi hangen ɗinsu har su mutu. Mataki na uku, ko a yayyanke hannayensu da ƙawawansu a sassaɓe. Ya yanke kafar hannun dama sai a yanke kafar hagu, ta hagu sai a yanke ta hannun hagu a yanke na dama. Ko kuma a ɗauke su daga garin da suke a kai su wani gari a ji a kulle su, a kai su gidan maza. Allah ya ce wannan wulaƙanci ne gare su a nan duniya, a lahira suna da azaba babba. Barayin daji na jihar Zamfara, jihar Katsina, jihar Sokoto, kun ji irin tanadin wulaƙanci da Allah ya muku aka wannan mummunan aiki naku. Ya yi ma duk wanda suke da irin wannan mummunan aiki. Abu na huɗu, yan uwa, ƙoƙarin yin juyin mulki ga shugaban da aka riga aka zaɓa. Ina ji wataƙila ba ku taɓa jin wannan ba. To wannan ma yana ɗaya daga cikin munanan ayyukan da shari'a take ganin muninsu da haramcinsu da girman zunubinsu. An yi zaɓe ko ne amfani da ƙarfi har kowa ya gama sanin cewa shine shugaba, sai wani ya ɗauki matakin sai an kau da shi. To wani na cikin munanan ayyuka masu girma masu muni cikin ayyukan ta'addanci da mutane suke yi. Manzo Allah ya ce duk mutumin da ya same ku kuna da shugaban ku ɗaya, kuna ƙarƙashin shugabancin shi, kawai sai ya zo yana neman ya raba ku da shugaban ta kowace hanya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ku kashe shi ko shi wane ne. Wallahi malam, ku kashe shi ko shi wane ne. Imam Muslim a cikin Sahih da Imamu Ahmad a cikin Musnad suka rawaito wannan hadisi. Aiki na huɗu, duk da yana cikin aikin barayin dajin nan, yin sata. Sata tana talautar da al'umma, sata tana karya tattali, sata tana kawo barna da ci baya da rashin ci gaba. Ita ma sata sai Allah ya ƙirga ta cikin ayyukan ta'addanci masu muni. Sai ce ɓarawo namiji da ɓarauniya mace, faqata'u aydiyahuma, ku yayyanke hannayensu, jaza'an bima kasaba, sakamakon abin da suka yi, nakala min Allah, kuma uquba ce daga Allah. Wallahu azizun hakim, Allah mabuwayi ne mai hikima. To yannan ayyuka guda huɗu, yan uwa, na zaɓe su cikin ayyuka masu yawa na ta'addanci domin mu shiga taitayinmu. Kisan kai ba kan haƙƙi ba, tara hanya, tsoratar da mazauna garuruwa da firgitar da su a kai kawansu, ƙoƙarin canza shugaba wanda Allah ya zaɓa yana shugabancin al'umma, sai kuma sata. To yan uwa, wa'annan suna cikin munanan ayyukan da shari'a ta girmama zunubinsu. To kuma ga su suna faruwa a jihar Zamfara. Da haka babu wani a lallaba ko a saurara ko a yi sulhu, duk da sulhun shari'a ta yarda da shi, amma abin da za a yi amfani da ƙarfi domin a tauna tsakuwa a ba aya tsoro, shi ya fi, shi kuma ake fara gabatarwa, sai lokacin da ya buwaya to sai a dawo sulhu. Ai kun ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi maganin ta'addanci. Wasu mutane suka yi hijira suka zo Madina, Wasu mutane suka yi hijira suka zo Madina. Irin abin da Bahaushe ke cewa, sai ruwan gari bai karɓe su ba, sai suka fara zazzaɓi, suna ta ciwo. Suka gaya ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, babu matsala, akwai raƙumma na sadaka, wato raƙumman zakka a wajen gari, ku je can ku sha nononsu da hitsarinsu, Allah zai warkar da ku. Ku gaya makiyayin ni na ce ya ba ku nononsu da hitsarinsu. Suka je suka yi sallama, suka ce masa Annabi ya aiko mu, ya ce ka dinga ba mu nonon raƙumman nan da hitsarinsu, domin nonon raƙumi da hitsari ne magani ne. Ya ce ba an gama. Ya dinga ba su nono da fitsari suna sha, har Allah ya warke, suka koma sumul, ba su da ko ta cuta. Me ya kamata su yi? Kaga su yi godiya ga makiyayi, su dawo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam su yi godiya, ci gaba da ayyuka tare da Annabi cikin Madina. To ashe kai ba mutanen kirki ba ne, barayi ne, yan fashi ne. Ashe suka kama makiyayin, suka kwantar da shi, suka kwalkwale idanun shi, idanu suka kwalkwale gaba ɗaya. Ba sun kwalkwale mashi idanu, suka kashe shi. Bayan sun kashe shi, suka yi na gaba da raƙumman, suka kwashe raƙumman suka tafiye su. Sai labari ya kawo manzan Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yau da safen nan kaji abin da ya faru ya Rasulullah. Abin da ya faru kenan. Sai eh, sai ya zaɓi mayaka zarata cikin sahabbai, ce kai da kai da kai da kai ku tashi, ku yi maza maza ku je ku zo man da su. Tun da sassafe suka tashi suka kama hanya. Rana ba ta faɗi ba sai da suka kawo mutanen nan gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah sai aka tsare su, aka mai da raƙuma inda suke su aka tsare su. Da gari yayi, rana ta waye, gari ya waye, sai manzon Allah ya sa aka kama su, aka kwalkwale idanunsu irin yadda suka kwalkwale idanun wancan makiyayi. Aka shanya su cikin rana, suka wulaƙanta, suka ƙasƙanta, suka ji ƙisa, suka wahala, suna neman agaji ba agaza masu ba har suka mutu. Jaza'an wifaqa, daidai da abin da suka yi. To akan wannan Allah ya saka da innama jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu wa yas'auna fil ardi fasada. Da ka irin masu irin ayyukan ta'addanci, suna zubar da jini, suna kashe al'umma, ba tausayi ba jin kai. In ga dama ka ce watakila ma babu imani, watakila ma, amma rashin tausayi, rashin jinƙai, rashin halaye da ɗabi'u na gari, wannan ya bayyana. To Annabi ce aka zo aka yayyake su. Kaga musulmi da sun zo sun yi imani, sun fita suka je suka yi wannan aiki. Annabi sa aka jawo su aka yi masa wannan hukunci. Da haka ɗan ta'adda, ɓarawo wanda ke zuwa ya yi tunga a wani wuri ya dinga shigo yana barna, in an kama shi kisa ne hukuncinsa. Da shi gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin gwamna Lawan Dauda Lawan ya ga cewa ba za a yi sulhu da su ba, kawai a yi amfani da ƙarfi a nemi taimakon Allah. Aka samar da wa'annan mutane, aka kuma ba su wannan amana. Don haka ina da saƙuna guda uku kafin in sauka. Saƙo na farko ga shi gwamna Dauda Lawan da kuma 'yan majalisarsa, muna gaisuwa da bangajiya, muna gaisuwa da jinjina. Ha, kun goyi baya da kyau, muna goyon baya da jinjina. Wannan tunane ya yi daidai tsarin shari'a musulunci na yi amfani da ƙarfi. Allah ya taimaki gwamnatinka, ya taimaki 'yan majalisarka, ya taimaki jami'an da suke a cikin jihar Zamfara gaba ɗayansu. SS ne, DSS ne, soja ne, 'yan sanda ne, civil defense ne, da dukkanin jami'an tsaro da suke ba da goyon baya tsakaninsu da Allah domin samar da ingantaccen tsaro. Kuma muna jinjina, muna yabo. Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya taimake ku. Bayan yabo da jinjina da godiya da gwamnatin jihar Zamfara, Sai kuma su jami'an tsaro gaba ɗai, har wa'annan matallafa. Ka shaidin ku fahimce ni cewa kamar wai sojoji, 'yan sanda, civil defense da sauransu kamar sun kasa ne, shi yasa aka samar da matsara gari. Ko kusa, wallahi ko kusa, ba kasawar soja da 'yan sanda da civil defense da sauransu ta sa aka yi wannan ba. Na farko dai, inda wa'annan abubuwan suke faruwa cikin ƙananan hukumominmu ne, cikin masarautunmu ne. Da haka wa'annan suna da masaniya kusan ka ce fiye da ta jami'an tsaro game da wa'annan wuraren. Da shi jami'an tsaro galibi map yake da, yana da map ne na dazuzzukan jihar Zamfara, wanda zai kai abu a map, da wanda a wurin yake, a wurin gonar shi take, a wurin yake kiwo. Da Allah, idan na tambaye ka, waye fi masaniya akan wa'annan wuraren? Na biyu, wanda mutanen shi ne, 'yan jihar shi ne, wasu ma ya san su, ya san uwayensu, ya san kakanninsu, da jami'in tsaro wanda zai je yana lalabe da shi wannan, waye fi? Da kar ka taɓa ɗaukar cewa wai kasawar jami'an tsaro ne. Wannan ba kasawa ba ce, ƙara ƙarfafawa ce ga jami'an tsaro samar da wa'annan. Zaka jami'an tsaro, ina kira gare ku na cewa wallahi ku manyan mutane ne a ko'ina a duniya, ku manyan mutane ne. A musulunci jami'an tsaro babban mutum ne wallahi. Ka ji yadda Allah ke ta maganar mujahidai a cikin Ƙur'ani, har yake nuna da mujahidi wanda ya hijira da wanda ba shi ba su zama daidai. Da haka da jami'in tsaro da civilian ake cewa, wallahi ba daidai muke ba. Sai dai wani mu hisu wajen ibada, amma wajen ladar tsaronmu, tsaron dukiyoyinmu, tsaron yankinmu, wallahi ba daidai muke da su ba. Suna da lada fiye da mu. Yanzu kuna 'yan sanda, ƙarfe 3 na daidai ka falka sai ka ji ne 'yan sanda. Ƙarfe 3 sai ka ji jiniyar 'yan sanda. Kai, wani lokaci tun daga 12, ƙarfe 2, ƙarfe 3, 4 kake ta jin jiniya suna kai kawo. Sun ki kwana don mu yi kwana, sun sa kansu cikin tsoro da firgita don mu samu natsuwa da aminci. Daga jami'an tsaro, ku wallahi manyan mutane ne a wajen Allah. Da haka ku riƙe wannan aikin ku bil haƙƙi, da gaskiya. Kada ku yi yaudara, kada ku ci amanar ƙasa, kada ku ci amanar jiha, kada ku ci amanar gwamnan jiha, kada ku ci amanar al'ummar jiha. Ku dage, ku jajirce, ku dage, ku yi tsayin daka, ku ga cewa an samu zaman lafiya a jihar Zamfara da Najeriya gaba ɗaya. Allah ya taimake ku, Allah maku muwafaka, Allah ya cire tsoro a cikin zukatanku, Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya daidaita da bindigoginku akan makiya masu tada hankalin al'umma a jihar Zamfara. Allah sa tsoro da firgita da rashin tsaro su koma tarihi a jihar Zamfara da Najeriya baki ɗaya. Sai kuma kira zuwa gare mu gaba ɗaya, mu al'ummar jihar Zamfara. Abu na farko, mu yi addu'a ga dukkanin jami'an tsaro. Farko mu fara da shugaban tafiyar, gwamnan jiha Dauda Lawal, da 'yan majalisarsa. Mu yi masu addu'a da jami'an tsaro gaba ɗai da waɗannan matsara gari. Haƙƙin farko kenan a kanmu. Allah ya taimake su, Allah ya ƙarfafa su, Allah saddadar da makamansu, Allah kai sa tsoro da gajiya da kasala a cikin zukatansu, kai sa tunanin makirci ko yaudara ko me za mu samu, ya sa kishi a cikin zukatansu na ƙasa da al'umma, ya sa kishi a cikin zukatansu na jiha da al'umma. Mu kuma gaba ɗayan uwa, bayan addu'a, kowa iya bakin shi. Ka san mutanenmu, duk lokacin da aka hito da wani tsari, maimakon mu ce Allah sa a dace, Allah sa an hito da shi akan sa'a, Allah ya ba da nasara, Allah ya ƙarfafa wannan tsari, Allah ya ƙarfafa masu tafiyar da wannan tsari. Maimakon haka sai mu dinga sakin maganganu masu wari, masu ɗoyi, wanda wallahi ba daidai ba ne. Kaka zo ka ce min, "Haba malam, matsara gari wanda zazzaɓo su aka yi, aka ba su training, ina su ina wa'annan manyan barayi masu manyan bindigogi masu yawa, wanda watakila ma ƙasashen wasu suke taimaka musu, ina wa'annan, ina wa'ancan?" Ka shedi, kada ka kuskura ka faɗi wannan magana. Tuna da cewar Allah, kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi idhnillah wallahu ma'as sabirin. Matakin ba wai ga adadin yawa ko adadin tanadi yake ba kawai. Matsalar imani ne da kuma zaluntar waɗanda aka zalunta. Barayin nan na daji suna sun ci amana ƙasa. Kafin wannan sun ci amana Allah. Allah ya ce ka a yi kisa ba kan gaskiya ba, ka a yi sata, ka a hana mutane walwala, ka a sace mutum, ka a ɗauke shi, ka a ɗauki kuɗin shi, ka a ɗauki iyalin shi, kada a ɗauki dangin shi, kada kuma a karɓi kuɗi a hannun shi na fansa bi da haƙƙin. To Allah ya hana wannan. To nan azzalumai, komi yawan adadinsu, komi yawan makamansu, komi yawan wanda suka taimaka musu, azzalumai ne. Allah zai taimaki wanda aka zalunta a kansu. To da kada tsoron barayin daji ya tayar muku da hankali ko ya firgita ku. Zaluncin da suke yi zai zama da dalilin karya su da ci bayansu da ɗaiɗaicewarsu. Da kada ku zo kuna ce muna ya za a iya da su, ya za sojoji ma sun kasa so a Allah ba wanda ya kasa. Kasawa ta mu ce duka, ta hanyar ayyukan sabo da muke ta yi, ta hanyar rashin tuba, sai Allah ya jarrabe mu da irin wannan musiba. Wa ma asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Duk abu ne same ku na musiba ko bala'i ko tabarbarewar tsaro, ku kuka ja. Haka mu masu addu'a, mu iya bakin mu. Sannan kuma wa'annan matsara gari a garuruwanmu za a baza su. Dama 'yan garinmu ne, 'yan garuruwanmu ne. To kada a dinga masu izgili, guje ma izgili. Kwarai, wani an zama soja, wai wannan yanzu shi ma wai ya bindiga. A'a wallahi, kaka izgili. La yaskhar qaumun min qaumin asa an yakunu khairan minhum. Kada kai izgili. Kana ganin shi, ba da mu a musulunci ba mu da sarawa ba, sai ce ka sara mashi kawai. Kwarai, mu a musulunci, assalamu alaikum, Allah ƙarfafa ka, Allah taimake ku, Allah ba ku nasara. Bangaren mu kenan. Bangaren wa'annan matsara gari, yanzu kun zama manyan mutane. Matsara gari, Allah fa ya girmama ku da yardar gwamna bayan kaddarawar Allah, da yardar 'yan majalisar gwamna, da yardar dukkanin sarakunan jihar Zamfara da hakimai da dagattai, da amincewa su aka ba da kai, aka ce kai ɗin nan amintacce ne, mai gaskiya ne. To da haka, da Allah matsara gari, kar ku ba da kunya ga gwamnatin jihar Zamfara da masu martaba sarakunan jihar Zamfara. Zaɓen ku aka yi, an yadda da ku. Sannan ku sani wannan horarwa da aka bayar ita ma amana ce. La takhunu Allah war rasula wa takhunu amanatikum wa antum ta'lamun. Allah ya hana cin amana. Training ɗin da aka baku amana ne. Kada kai ma ka keɓance da wani, ce zo ni ma dan gwada maka yadda ake halba bindigan nan. Kaga, a'a, amana ce aka baka. Ko da hira ta haɗa ka da wani, kada ka bari sirrin horarwa da aka baka a inda aka aje ka. Ka ji tsoron Allah, ka iya bakinka. Sannan ku zama jekadu na gari a garuruwanku. Ku yi aiki kan doka da oda. Damar da aka baku, ka kuce wannan damar. Ikon da aka baku, ka kuce wannan iko. Kada wani ya ce A yanzu dama ta samu, yanzu lasin nake da shi, wallahi zan iya halbin kowa, zan iya kashe kowa. A'a, wallahi ba da haka aka zaɓe ka ba. An zaɓe ka don ka zama dalilin ingantar da tsaro a jihar Zamfara. Kaka yi mutanen garin ku alfahari, sannan kuma kaka yadda ka ce sai na rama, sai na yi ramuwa. Kada ka sa ƙabilanci da ɓangaranci a cikin rai. Kai Bahaushe ne, wancan Bahulatani ne, ka ɗauke shi kawai ɗan ta'adda ne, ko Bahillace da ki Bahaushe ɗan ta'adda ne. Kada sa ƙabilanci, a yi aiki tsakani da Allah. Allah ya taimake ku, Allah ya ƙarfafa ku, Allah ya datar da ku, Allah ya ba ku nasara, Allah ya sa ku zama sanadiyya ta samar da tsaro a jihar Zamfara. Mai girma gwamna, mun gode. Assalamu alaikum.